Wannan take cewa tambaya ita ce bambancin menene bambancin Yahudu da Nasara da mushrikai. Yahudawa su ne waɗanda suke riya cewa suna bin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kiristoci su ne wanda suke riya cewa suna bin shari'ar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Su kuma mushrikai su ne tsantsagwaran mushrikai wanda ba su yadda da wahdaniyar Allah Maɗaukakin sarki ba. In ana magana akan wannan gaba, ta yiwa gabar da ta biyo a cikin karatu ne da muke maganar qalu ittakhadha Allahu walada, nau'i uku wanda suka shiga cikin wannan. In an ce Yahudu, ba ana nufin waɗannan wanda suka yi imani da Annabi Musa suke tare da shi a lokacinsa su ne suka ce ittakhadha Allahu walada ba, wanda suka biyo bayansu suka jirkita abin da yake Allah ya aiko Annabi Musa akan shi, kuma ya tarbiyyantar da su akan wannan abin, sun kasance a kansa, amma bayan gushewarsa su suka jirkita wannan saƙo, suka ɓoye abin da suka ɓoye, yaktumuna ma anzalallah, sun kasance suna ɓoye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, suna faɗan abin da ya riya musu, sun hargitsa gabaki ɗaya abin da yake na addinin, sun cika shi da son zuciyarsu. Domin inda tsarkakakken littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Musa ne da shi, to da ba za a ce a cikinsa akwai ittakhadallahu walada ba. Da tsarkakakkiyar linjilar da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Isa ce, ba za a ce ittakhadallahu walada a cikinta ba. Don haka waɗannan da ake magana a kansu a daidai wannan gabar, ana maganar keɓantattun da suka bijirewa abin da manzannin suka zo da shi, ba waɗancan na farko wanda suka yi sun kasance a kansu ba. Ta yi addu'a ƙwarai ga malam, Allah Maɗaukakin sarki ya saka miki da alkhairi, ya ji kuma kan magabatan mu baki ɗaya.